Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, kun ɗauko bayani muka ɗan katse ku saboda ɗan huta, ko za a ɗora daga inda aka tsaya?
Yau wato Malam Abdullahi, a gurguje kafin mu tafi hutu mun tsaya akan maganar shi Manawi wanda yake ishara da nuni zuwa ga ma'anan maghfurun lahum, wanda yake cewa la yalzamu minhu kaunu Yazid ibn Muawiya maghfuran lahu li kaunihi minhum, cewa Yazidu baya zama dalili akan cewa Yazid yana daga cikin waɗanda Allah ya gafarta ma saboda kawai ya shiga rundunar yaƙin ko kuma rundunar da ta yaƙi Kustantiniya.
waɗanda aka gafarta.
Me yasa? Saboda gafara a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sharɗanta ta ne da cewa mutumin da ya yaƙin ya zama ahali ne wanda ya cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa ne. Ya ce wa Yazidu laisa kadhalika, Yazidu kuma baya da wata cancanta da Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Ya ce li khurujihi bi dalilin khas, wani dalili na daban ma ya fitar da Yazidu daga cikin waɗannan mutanen. Ya ce amma in ka dage ka yi ƙanƙamo da daskarewa da jumudi cewa lalle dole sai an fassara ruwaya da wannan ma'anar, ya ce sai an tura Yazidu a ciki.
Ma'ana dai sai an tura Yazidu cikinsu.
Ya ce wannan maganar taka ba wani malami da zai karɓe ta, saboda laziminta shine yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba waɗannan mutanen oke bayan wannan yaƙi ɗin su aikata duk abin da suka ga dama har da ridda. Saboda haka kaga ba wani mai hankalin da zai faɗi haka.
Wannan ko hankali ba zai karɓa
Saboda haka dole mu ƙayyade maganar manzon Allah da cewa cancanta kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma wanda ya yi musharaka da tarayya a wannan yaƙin. Yake cewa kuma haƙiƙa wasu gungu na malamai, ya ce muhaƙiƙuna a duniyar karatu, in ka ji malami ya ce muhaƙiƙuna, yana nufin akwai malaman da suke bin diddigin al'amari, amma akwai malaman da ba sa bin diddigin al'amari.
Kawai yankowa su.
Yawwa, a saman iska suke sakin zantukansu. Yake cewa muhaƙiƙu na masu bin diddigi sun halatta a tsine mai Yazidu. Lazimin magana shi, duk wanda kaje yana cewa kar a tsine mai Yazidu, ka tabbata baya cikin malamai masu bin diddigin al'amura.
Diddigi Baya cikin muhaƙiƙi.
Yake cewa a nan ne ya kawo maganar a Taftazani, wanda mun riga mun karanta abin da Taftazani ya faɗi a lokacin da muke kawo zantukan Allama Alusi, wanda yake cewa Allah ya tsine mai Yazidu da mataimakansa da duk mutanen da suka ansaruhu da a awanuhu, mataimakansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa. Wannan a dunkule ya zo a cikin Faidul Qadir, Sharhu Jami'ar Sagir, sunan marubucin Abdulra'uf Almanawi, wafatinsa shekara ta 1031, a bugun Maktabatar Tijariya Alkubra, Misira kenan, shekara ta 1356, bugu na farko, juzi'i na 3, shafi na 84. A dunkule, a taƙaice, Malam Abdullahi, ta tabbata cewa malamai ba su yarda da wannan ra'ayi ɗin da salafawa suka tafi a kan shi ba, ko mu ce wasu daga cikin salafawan, musamman da ya zama Ibn Hajar al-Asqalani bai yarda da wannan kira'a ta Shekul Islam Ibn Taimiyya ba. Saboda haka Yazidin da salafiya suke ƙoƙarin su ƙirƙira muna a matsayin shi ne hakikanin wannan Yazidin da ya aikata manya-manyan laifuka guda uku, wannan Yazidin da suke ƙoƙarin ƙirƙira muna, dalili da hujja baya taimakonsa.
Gaskiya ittifaƙin da suka ce akwai shi Ya tabbata babu shi.
babu. Wannan kaga ya kamata yanzu su kawo dalilansu. Idan wannan abubuwan da muka faɗi ƙarya muka yi ma malamai, Yazidin da suke jaddadawa akwai dalili da hujja yana taimakonsa, sai su kawo waɗanne malamai ne suka faɗi. Zantukansu mafi yawansu za ka tara malami uku ne yake faɗin zantukan da suke faɗi: Alƙadi Ibn Arabi, Shekul Islam Ibn Taimiyya, Ibn Kasir. Kuma wannan ɗalibai da malamai su bibiyi littattafan Malaman salafiya na wannan zamanin in suka ce ma Yazidu adili ne, Yazidu malami ne, ko dai su ce ma Shekul Islam ya ce, ko su ce ma Ibn Kasir ya ce, ko ka ga ya ce Alƙadi Ibn Arabi. Shekul Islam mun karanta zantukan shi, mafi yawan su in ba wannan magana ta gafara wa da a saman iska ya sake su, bai kawo ko dalili ƙwaya ɗaya ba. In ka je Ibn Kasir, wasu zantukan Ibn Kasir shi ma za ka ga akan zantukan Shekul Islam Ibn Taymiyya ya dogara. Malaman salafiyya yanzu sun dogara da Ibn Kasir da Shekul Islam Ibn Taymiyya. Har yanzu matsala ba ta warware ba. Akwai buƙatar shi Shekul Islam Ibn Taymiyya, musamman ma daktan da ya ta haƙiƙin littafin shi, da ban san wani irin dakta ba ne, ya kamata waɗannan zantukan ya rinka kawo ina aka samu. Babu a ƙasa ya rubuta wannan kafin Shekul Islam ba mu samu wani malami mai faɗan haka ba. In akwai wanda ya faɗi, ga dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Shine ka'ida ta haƙiƙi. Ba ya je ya tattara littattafan Minhajus Sunna ba, ya ce akwai maɗaba'a kaza, akwai ta kaza, mun haɗa mun fitar. Wannan ya yi ƙoƙari, amma zantukan da ya kawo da ba manazarta, ba dalili, lazimi ne ya kawo dalili. Babu, ya ce babu dalili. Shine ka'ida ta bincike.
Shine cewa an yi
Da gaske shine an yi binciken da ya dace da duniyar ilimi da karatu. Wannan a dunkule, a takaitawa ta bayyana akan cewa lallai Yazidin da salafiya suke ƙoƙarin su sa al'umma annabi su yi imani da shi, su ɗora shi akan, su ɗora al'umma annabi akan imani da shi, wani abu ne da bai gina akan asasin dalili da hujja ba. Wannan a dunkule abin da ya shafi Yazidu a mahangar salafiya.
Salafiya, musamman shi ita wannan ruwaya ta Magafurullah. To muna godiya sosai. To kusan za mu ce yanzu lokaci da za mu shiga cikin asalin dai shi abin da ake karatun saboda shi, mana juyin juya halin Imam Husaini a mahangar salafiya. To bamu sani ba su salafiya suke kallon shi a wannan juyin juya hali na Imam Husaini ko kuma saura Imam Husaini. Dama dai mun ga waye Imam Husaini a mahangar salafiya. To yaya aikinsa a wajensu yake?
To Malam Abdullahi, nan zan ce ma 'yan uwa masu kallon mu su ƙara aramin hankulansu.
Haka.
Yanzu muka shigo asasin maudu'i, wato da abin da muka yi baya share fage ne saboda ya ba mu dama mu shiga cikin wannan maudu'i din.
Haka.
Kuma wannan wani abu ne da akwai buƙatar masu kallon mu su rinka riƙe abubuwan da za mu faɗi salafiya sun faɗi, sannan a lokacin da muke gyaran fuska su rinka aunawa cewa da abin da muka yi gyaran fuska da shi da wanda muka nakalto salafiya sun faɗi, wanne ne ya ginu akan asasin dalili da hujja. Kamar yadda na yi ishara, mafi yawan zantukan salafawa waɗanda suka dogara da su mutane ne mafi yawa guda uku.
Haka.
Ko dai Ibn Alqadi Ibn Arabi, ko zancen Shekul Islam Ibn Taimiyya, ko kuma zancen Ibn Kasir a cikin littafin shi Albidaya wa Nihaya. Amma mafi yawa a iya bincike na zaka ga malaman duk dalilansu da suke kawo kan Yazidu da kuma juyan halin Imam Husaini, za in ka bi zantukan ƙarshe zaka ga suna tikewa ga waɗannan mutanen guda uku. Bari mu ɗauki Alƙadi Ibn Arabi da ya zama cewa a tarihance ya riga Shekul Islam Ibn Taimiyya. Sai mu fara kawo ra'ayin nasa, daga baya mu kawo na Shekul Islam Ibn Taimiyya, daga baya kuma sai mu kawo na malaman salafawa na wannan zamani din. Alƙadi Ibn Arabi ya gina dalilin shi akan tunanin shi da mahangar shi akan saura ɗin shi Imam Husaini alaihi salam akan wasu dalilai. Dalili na farko, cewa kalifancin Yazidu da tafiyar da mulkinsa wani abu ne da ya inganta a shari'ar musulunci. Wato khalifancin Yazidu khalifanci ne ingantacce a mahangar shari'a.
A wajensu.
A wajensu. Muƙaddima ta farko. Na biyu yake cewa duk sannan ba kawai Yazidu halifancin shi ingantacce ne a mahangar shari'a ba, ya cancanci ya zama khalifa. In muka kalli shekaru, Wa kazalika in muka kalli adalci, wa kazalika in muka kalli ilimin Yazidu, duk za mu ga Yazidu ya cancanta ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan a wajen shi Ibn Arabi
A wurin Ibn Arabi da Salafawa.
Haka.
Dukansu mafi yawansu sun yarda da wannan nazariya din.
To.
Abu na biyu, yake cewa duk mutumin da ya yi fito na fito da khalifan da khalifancin shi ya inganta a mahangar shari'a, sunan wannan mutumin ɗan tashin hankali, ma'abuci fitina, mai neman ta da zaune tsaye.
To.
Natija, Imam Husaini alaihi salam mai hukuncin shi? Ɗan tashin hankali, ma'abuci fitina, mai neman tada menene?
Subhanallah.
Zaune tsaye. Ya ƙara da cewa Imam Husaini bai yi lissafi ba, bai yi tunani ba kafin ya tafi wannan yaƙin.
Ikon Allah.
Da Imam Husaini ya kalli zantukan manzon Allah, da bai sa kanshi cikin wannan fitina ba.
To.
Da Imam Husaini ya kalli yaban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawa Imam Hassan, da bai sa kanshi wannan fitina ba.
To. Yayi wa Imam Hassan.
Yawa Imam Hassan. Kaga Imam Hassan shi sulhu yayi, ya ce Imam Husaini shi kuma ya yaƙi. Manzon Allah ya yabi Imam Hassan da ya sulhu, amma bai yabi Imam Husaini ba da yi yaƙi. Ƙari akan haka, ya ce kuma waɗanda suka yaƙi Imam Husaini ba su yi laifi ba.
To.
Me yasa ba su yi laifi ba? Ya ce manzan Allah ya ce duk wanda ya tada fitina su sare mishi kai. Waɗannan ya kamata kun jinjina musu, sun yi aiki da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Masha Allah.
Manzan Imam Husaini alaihi salam ya tada fitina, manzan Allah ya ce wanda ya tada fitina a sare mishi kai. Waɗannan mutanen suka zo suka share mishi.
Duk wannan a mahangar dai su salafiya kenan. Ko a fadar shi Ibn Arabi.
Wannan Wannan dan Allah dan Annabi, zagin Imam Husaini ne ko ba zagin shi ba ne? Idan zagin Imam Husaini ne, mu zo mu ɗauki Imam Husaini. Wane ne Imam Husaini alaihi salam? Ba wanda yake shakka cewa sahabi ne.
Gaskiya.
Ba wanda yake shakka yana cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda manzon Allah ya wajabta da Allah subhanahu wa ta'ala suka wajabta sansu. Ba wanda yake shakka Imam Husaini alaihi salam yana daga cikin shugabannin samarin aljanna. Yanzu dan Allah, ce ma wannan ɗan tashin hankali, ma'abuci fitina, ya yi aiki bai yi lissafi ba, dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne? Idan wannan zagi ne, kuwar da salafiya suke yi da ihun da suke yi wanda ya zagi sahabi hukuncin shi kafirci, mai hukuncin salafawa?
Gaskiya.
Allahumma illa sai in zagin jikokin manzan Allah da sahabbai, Allahumma illa sai in ba zagin mutlaƙin zagin sahabbai ba ne kafirci. Akwai wasu mutane ne da in ka zage su zaka fita addinin musulunci. Wannan ya kamata su zo su gaya ma al'umma, su ce sahabban da in an zage su za a fita addinin musulunci wane da wane da wane ne, amma wane da wane da wane ya halatta ku zage su.
Subhan.
Yanzu dan Allah ka kaddara wani ɗan Shi'a ya zo ya ɗauki ɗaya daga cikin sahabi ya ce wannan ɗan fitina ne. Dan Allah dan Annabi, da yanzu ba za ka ji duniya ta sama tana neman ta faɗo ƙasa, salafa ana a kashe shi ba? Imam Husaini ba sahabi ba ne? Me yasa ake zagin shi a littafan ku kun yi shiru? Balma kuna karanta littafan. Nan gaba za mu karanta na Ibnu Arabi, ya fi na Ibnu Taimiyya sauƙi. La, Ibnu Taimiyya nan gaba za mu karanta, ya ce ba dan ceton manzon Allah ba da Imam Husaini ba zai shiga aljanna ba, maulana.
Ikon Allah.
Saboda aljanna ta baban shi ce, ba zai shiga aljanna ba.
Ana ba kan Imam Ali ya tsaya Abin da muka gani.
La la. La. La Nan za gaba za mu karanta, ya ce wai wasu sun ce ba dan ceton manzon Allah ba ba za su bari Imam Husaini ya wuce ba, ba dan ceton Annabi ba, laifin shi babba ne. Za mu karanta zantukan Ibn Arabi suna da sauƙi akan na Shekul Islam Ibn Taymiyya. Almuhimmu, dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne? Idan wannan ba zagi ba ne, menene yan Shi'a suke faɗi kuke cewa suna zagin sahabbai? Menene? Wala Allah wani ya ce ai wannan gaskiya ce suke so su faɗi, mu ci ba matsala, sai mu ci ba matsala. Ashe in za a faɗi gaskiya ya halatta a kira sahabban a rinka ce musu 'yan tashin hankali? Ba matsala ba ne.
Za a faɗi gaskiya.
Sai a bar mutane su buɗe waɗannan tsoffin fayil fayil waɗanda Zahabi ya ce a ɓatar.
Sai a bar mutane su buɗe labulen da salafiya suke ta kuwa Muawiya shine labulen sahabbai, kar ku bari a buɗe a ga abin da yake ciki. Ba matsala, ku bari a buɗe mana. Idan dai bincike ne a gano gaskiya, ya halatta a kira su da irin wannan. Me yasa kuke jin tsoro a buɗe? Ko kuma na sai Imam Husaini ne alaihi salam ya halatta a buɗe, amma na Muawiya bai halatta a buɗe shi ba? La aƙalla Imam Husaini sahabi ne, ba kwa shakka wannan.
Kamar sauran sahabbai.
Kamar sauran sahabbai. Kuma cewa kuka yi, saboda haka zaka ga suna ta ƙoƙari wai shi'a su suka gina addinin su akan zagin sahabbai. Wannan ba zagin sahabi ba ne. Wannan yan uwa masu kallon mu, insha Allah muna da rai da lafiya, ko ni ko wani a nan wilaya zai zo ya bahasi manzon Allah a mahangar salafiya.
Eh.
Manzon Allah ma bai tsira ba. Kar ku ɗauka wai iya Imam Husaini ne da Imam Ali, lala, manzon Allah ma bai tsira ba a hannunsu.
Subhanallah.
So wannan a dunkule, wala Allah wani ya ce, Judi, yanzu kai mu gaya mana menene Ibn Arabi, Alqadi Ibn Arabi ya tafi a kai, amma baka karanta mana ibararsa ba.
Hakan.
Sai mu ce ba matsala, ku zo mu karanta ibarar shi mu ga me yake cewa.
Mm.
Yake cewa inna Muawiyata taraka al-afdala fi an yaj'alaha shura.
Mm. Mm.
Za a haska mana ibararsa.
Haka.
Wa Allah ya khussa biha ahadan min qarabatihi fa kaifa waladan, wa an yaqtadiya bima ashara bihi Abdullah ibn Zubair fi tarki aw al-fi'l, فعدل إلى ولاية ابنه وعقد له البيعة وبايعه الناس، وتخلف عنها من تخلف، فانعقدت البيعة شرعا لأنها تنعقد بواحد وقيل باثنين.
Mm. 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 Mm.
فإن قيل لمن فيه شروط الإمامة قلنا ليس السن في شروطها، ولن يثبت أنه يقصر يزيد عنها.
Mm.
فإن قيل كان منها العدالة والعلم ولم يكن يزيد عدلا وعالما، قلنا وبأي شيء نعلم عدم علمه أو عدم عدالته؟
Mhm. Mm.
ولو كان مصلوبهما لذكر ذلك الثلاثة الفضلاء الذين أشاروا عليه بألا يفعل، وإنما رموا إلى الأمر بعيب التحكم وأرادوا أن تكون شورى.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan yana tabbatar da muƙaddima ta farko da muka faɗi.
Eh. Haka.
Ibn Arabi, Alqadi Ibn Arabi, ba ina nufin Ashekul Akbar ba da ya zama akwai Ashekul Akbar Muhyiddin Arabi, la, ba shi nake magana ba.
Mm. Haka.
Wancan malamin ɗariƙa ne, wannan kuma shi malamin salafiya ne, shi yasa na ƙara da Alqadi Ibn Arabi.
Eh. Malamin salafiya. Eh. Na'am.
Yake cewa haƙiƙa Mu'awiya da ya ƙi barin kalifanci a matsayin ahlul halli wal aqdi su taru su zaɓi khalifa, ya bar abin da ya yi, wato abin da ba shi ya kyautu da dacewa ba.
Mm. Eh. To.
Wato afdalu abin da ya fi shine Mu'awiya ya bari kamar yadda Khalifa Abubakar, Khalifa Usman, kamar yadda Khalifa Abubakar bai sa wani a ɗan gidan shi a cikin khalifanci ba.
Eh. Haka.
Khalifa Umar da ya tashi ya zaɓi mutane shida ne a zaɓi khalifa, babu ɗansa a ciki. Bayan rasuwar Khalifa Usman, mutane suka zo suka zaɓi Imam Ali, ba wani mutum ɗaya ne ya zaɓi Imam Ali ba.
Eh. Haka.
Saboda haka ya kamata Mu'awiya da ya tashi barin gadon mulki sai ya bar al'umman musulmi ko kuma manya-manyan sahabbai ahlul hall wal aqdi su zo su zaɓi wanda zai zama magaji, zai zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka. Eh. Su zaɓa. Eh.
Sai ya zama Mu'awiya bai yi haka ba, sai ya ɗauko ɗansa ya sa a matsayin khalifa.
Eh.
Ibn Arabi yake cewa abin da ya fi shine ya yi haka, kuma kar ya keɓanci, kar ya sa ko ɗaya daga cikin makusantansa, wato danginsa, a matsayin khalifa kamar yadda magabata suka yi.
Mm. To. Suka haka.
Ya zama ya yi riko da koyi da abin da Abdullahi ibn Zubair ya faɗi.
Eh.
Amma fa shi Mu'awiya bai yi haka ba, sai ya zama ya sanya ɗansa a matsayin khalifa, kuma ya karɓan masa bai'a, kuma mutane sun yi masa mubaya'a.
Mm.
Ya ce duk da yake wasu sun ƙi su yi ma Yazidu mubaya'a ɗin, ya ce amma duk da haka bai'ar da aka yi ma Yazidu ta ƙullu a matsayin bai'a a mahangar shari'a, Saboda haka khalifancin Yazidu ingantaccen khalifanci ne a mahanga ta shari'a.
Mm. Eh. To. Ta shari'a. Haka.
Ya ce me yasa? Ku kalli wannan istidlalin. Ya ce saboda in mutum ɗaya ko mutum biyu suka yi ma mutum bai'a da sunan khalifa, shikenan ya zama menene?
Khalifa.
Dan Allah dan annabi, zai yi addinin musulunci ya zo da haka?
Ya ba amfanin zaɓe kenan.
Ya ce in ka ce amma ai mutum biyu ko mutum ɗaya su yi mishi mubaya'a da bai'a da sunan khalifanci da sharaɗin ya zama ya tattara sharuɗan shugabanci.
Eh.
Sai ya ce sai in ce ma shekaru ba sa daga cikin sharuɗan.
Haka.
Sannan ko da suna cikin sharuɗan, Yazidu shekarun shi sun kai na ya zama khalifa.
Eh.
Ya ce in ka ce daga ciki akwai adalci da ilimi, ya ce ba wani dalilin da yake nuna Yazidu ba adali ba ne, ba malami ba ne.
To. Eh. To, a mahangarsu.
Wanda kaga a nan ya kamata ya kawo dalili. Duk da yake mai ta haƙiƙin littafin ya kawo dalilai, amma dalilan in ka bi duka suna koma zuwa ga Ibn Kasir ne, kamar yadda muka yi ishara.
To.
Yake cewa saboda haka ta wace hanya muka gane Yazidu bai da ilimi, bai da adalci? Ya ce sannan ku kalli dalilin shi.
Eh.
Ya ce babban dalilin shi, waɗannan manyan sahabban guda uku, Ibn Abbas da Ibn Umar, da suka yi ishkali a kan sa Yazidu a matsayin khalifa, ba su yi ishkali a kan cewa bai cancanta ba.
Eh. Eh.
Ishkalin su shine me yasa, gyaran fuskar su shine me yasa Muawiya zai zaɓi ɗaya daga cikin, me yasa zai mai da khalifanci gado? Ya kamata ya bar al'ummar musulmi su yi zaɓen su ne. Me yasa ya zaɓan musu?
Mana ya zo da bid'a kenan.
Sai Ibn Arabi yake cewa kun gani, da a ce Yazidu yana da wani aibi ya kamata su kawo. Ta nan za ka gano me amfanin juyin juya halin Imam Hussein. Kada an da Imam Hussein ya zauna da yana cikin waɗanda zai kafa hujja da shi. Da yanzu ya rinka kawo hadisan jikan manzan Allah ne, shugaban samarin aljanna ne, kun kai Imam Husaini ne.
Haka.
Amma da ya zama Imam Husaini bai yi ba, sai ya ga barin su bari ya laɓe da su wane ne?
Eh.
Su laɓe da su Ibn Abbas, Ibn Umar, ai su ba su yi iskali ba.
Wancan da sunan sahabbai ko manya manyan sahabbai.
Da sunan manya-manyan sahabbai. Nan gaba za mu karanta sun yarda da khalifancin ko ba su yarda ba. Ya aka yi zaɓen ma shi kan shi. Zuwa ya ce musu ku zo ku zaɓa, ku cilasta musu a kai. Wannan shi ma za mu karanta nan gaba.
Haka. Haka.
Ibn Arabi ya ƙara da cewa fa in ƙila kana hunaka man huwa ahaqqu minhu adalatan wa ilman minhu mi'a wa rubbama alfu qulna imamatul mafdul kama qaddamna mas'alatu khilafin bainal ulama.
Sai dai ba a haska ibara ɗin ko. Haka.
Yace cewa kila wani ya kawo wani gyaran fuska na uku. Yace idan malam ƙili ya ce akwai wanda ya fi Yazidu dacewa da khalifanci a wannan zamanin in muka kalli adalci da kuma ilimi.
Eh.
Kila ma akwai ɗaruruwa. Ya ce kila ba ma ɗaruruwa ba, sun kai dubu kila.
Haka.
Ya ce sai mu ce ma ai ba laifi ba ne don akwai waɗanda suka fi shi ya zama shugaba ba. Mu a gurinmu ba laifi ba ne wanda ya fi ya zama ƙarƙashin wanda ya fi shi ba.
Haka.
Ya ce malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce dole shugaban da za a zaɓa da sunan khalifan manzan Allah ya zama ya fi kowa ilimi da adalci. Wasu sun ce la, ko bai fi kowa ba za a iya menene zaɓarsa.
Haka.
Ya ce mun ɗauki wannan ra'ayin.
To. Shikenan.
Shikenan Yazidu ya cancanta zaɓe shi.
Allah ya
Wannan a dunkule a taƙaice. Akwai wata magana da masu hashiya ɗin wannan maganar da Alƙadi Ibn Arabi suka kawo, da babu laifi mu kawo ta kafin mu kawo zantukan da ya faɗi kan Imam Hussein alaihi salam ɗin, musamman da mun yi ishara da nuni idan mutum ya kawo dalili ya kamata in zai yi ka ƙara ma dalilin nasa ƙarfi, ka ƙara masa ƙarfi ta yadda ko shi zai yi bayani iya abin da ka faɗi, abin da zai faɗi kenan.
Haka. Eh. Eh. Haka.
Mai hashiya ɗin ya kawo maganar Ibn Khaldun a hashiya daidai da ya zo gurin maganar cewa kar ya sa kowa daga cikin makusantansa balantana ɗansa.
Haka. Eh.
A littafin da na yi amfani da shi kamar yadda 'yan uwa suke gani a allon tibin su a ta'aliki na 428.
Eh. Eh.
Na shi Ibn Khaldun.
Na shi wannan littafin dai da muke amfani da shi, wanda za mu faɗi masdarin shi, shi mai ta haƙiƙin da ta'aliki shi ya kawo wannan magana ta Ibn Khaldun saboda ya ƙarfafa magana Alqadi Ibn Arabi. Ba sai mun karanta ibarar ba, tunda masu kallo suna kallon ibara ɗin, za mu fi bayanin ibarar da Hausa sai mu wuce. Ya ce abin da ya sa Mu'awiya ya fifita ɗansa akan ya sa shi shugaba mai jiran gado saɓanin waninsa shine Mu'awiya ya yi ƙoƙari ne ya kiyaye maslaha al'ummar manzan Allah.
Haka ne, ko za a ɗan gaggauta saboda za mu shiga lokacin masu kallo.
To ba matsala malam, za mu iya tsayawa malam, zama na gaba sai mu kammala.
Sai a karanta ita wannan ibarar.
Eh, sai mu yi ibara, mu karanta ibarar shi, ba wani lokaci, ba wani
To shikenan, akwai minti 2 dai haka.
To yake cewa aikin da Mu'awiya ya yi, ya yi ne saboda ya zama cewa ya kawo maslaha a tsakanin al'ummar Annabi.
Haka ne.
Me yasa ya zama ya kawo maslaha? Saboda akwai Banu Umayya. Su ma Banu Umayya din suna daga cikin ahlul hal wal aqdi, wato da za a kaddara za a kai wannan kalifancin ga mutane su yi zaɓe, dole cikin waɗanda za a nemo a yi zaɓen akwai Banu Umayya.
Su Banu
Su kuma Banu Umayya a wannan lokacin sun lashe takobin ba za su taɓa yarda su bi wani ba sai ɗan gidan Banu Umayya. Sai ya zama Mu'awiya saboda ya kiyaye maslaha, ya zama lokaci ɗaya ya kalli maslaha Banu Umayya, lokaci ɗaya kuma bai yi wani abu da zai kawo saɓani a cikin al'umman Annabi ba, sai ya gabar ya sa ɗansa. Ta yadda in ya sa ɗansa zai zama cewa Banu Umayya za su karɓi ɗansa, tunda ɗansa shi ma yana cikin Banu Umayya.
To malam, muna ga Za mu ba ku haƙuri haka.
Ba matsala, zama na gaba za mu warware matsala ɗin insha Allah.
To shi kenan. To masu kallon mu, muna fata za a yi mana afuwa saboda za mu shiga lokacin ku, don haka muka dakatar da malam. Insha Allah za mu ɗan je hutu mu dawo sai mu ji daga gare ku. A biyo mu da wannan insha Allah.